Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu, yau ga mu a cikin garin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga mu a wajen dutsen Uhud. An ce an samu wannan dutse suna dutsen Uhud saboda kusan shine dutse da ya zama a gefe daga cikin duwatsun Madina, kamar yadda ya zo a cikin Arraudul Unufu. Hakanan kuma al-Imam Nawawi ya ce wannan dutse, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, wannan dutsen yana son mu, muna son sa. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa hawa kansa da shi da Abubakar da Umar da Usman, sai dutsen yake girgiza, sai ce, "Usbut Uhud, ka tabbata Uhud, a kanka akwai annabi da mai gaskiya da kuma shahidai guda biyu." Wannan guri akwai abubuwa guda 10 muhimmai da suka faru a wannan guri. Na farko shine shi kansa dutsen da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan dutsen yana son mu, muna son sa. Kaga kenan wannan dutse ne da ya zama mai son manzon Allah, ko manzon Allah yana son sa kuma yana son al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun yi tafassara akai, amma magana ta gaskiya shine Allah ya bashi damar ya faɗa haka kowa ya ji, kamar yadda ya yi motsi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa magana. Sannan na biyu, wannan shine ake kira Jabalul Ainain, wannan dutsen da muke gani, daga baya koma Jabalul Rumat, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗora mutane guda 50 ƙarƙashin jagorancin Abdullahi.